Maganar jami'in kotu na jihar Kano da yake cewa warrant ɗin da aka je Abuja aka kamo ni, warrant ɗin da ba a saka laifi ba, shi ne ya je ya karɓo shi a wannan kotun court.
Allah ya
Ina da murya. Ina da murya. Bayan wannan ya zo ya yi magana ya ce an sace filaye. Ni yanzu ya je ya ce duk na sace Kano, na karɓa. Abin da na ce shine in ya yarda an yi sata, ya kai wa EFCC ko ICPC ko Code of Conduct, ko ya kai wa Public Complaints, ko ya kai wa Human Rights Commission, ko ya kai wa IGP, ko ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ma shi kai.
Shi akan kansa.
Ba ka fuskan ba, kana zargin ba ga adalci ba kenan.
Ai ba maganar zargi ba, doka ce haka ta faɗa. Wancan abin da na gaya maka, ai rule against bias kenan. Alƙali ba zai wa kansa hukunci. Ita duk abin da na yi a wannan lokacin na yi shi ne a madadin ita wannan hukumar.
Ba a kan jin kanka ba.
A ba karan kankin kaina ba. Yanzu misali ya ce, misali kamar misali a ce kuɗi sun bata a recovery, ni kuma na yarda ina bin recovery naira miliyan 30 da wani abu, wanda wasu na mutane ne, wasu kuma har yanzu ni suke bi.
Yanzu ma an ce akwai wannan magana.
To saboda haka idan ana so a tafi aje a kai mana shekara ɗaya da wani abu, in ya gama bincike yanzu ya zai da ni.
Allah ya malam.
Ladina.
Muhuyi fa ƙalubale yake
A ni ai karatun na ce anya makarantar nan.
Kaga? To sannan in ka ɗauko duk waɗannan abubuwan da suke faɗi, duk waɗannan abubuwan ya faɗe su a san da ya wannan press conference ɗin, ya ce ya tura wa 'yan sanda. Me yasa yake so ya yi da kansa? Saboda ruwa ya ƙare wa ɗan kada? Saboda yana ganin ƙarshen tika tika tik.
Me kenan da Hausa?
To saboda To aka raba kallahu.
Dalla dalla muke ka sani.
Mutumin dai da ka je Abuja ka raba shi da wurin da yake, ka kamo shi, ka zo ka kai shi CID ka kulle shi. Daga nan ka ɗauke shi ka kai shi kotu. Abin duk da ya gaya wa mutane don ya yaudari mutane a wani lokacin, me yasa su police ɗin ba su kai ni sun caje ni da wannan abu? Me yasa sai yanzu yake so, yanzu yake magana har yanzu? Ai da aka kai ni kotu, waɗancan abubuwan tunda ya faɗe su akwai su a ranar, sai a kai su. Amma abin da suka caje da shi, sun ce na gaya wa yan majalisa ƙarya ta hannun lauya. To wannan ma na yarda. An ƙwace passport ɗina. A matsayina na mutumin da ya riƙe aikin gwamnati, na yi aiki tsakani da Allah a shekara 6. Laifin nan da ake cazana da shi, maximum abin da ya tashi za a yi punishment ɗin shi shekara ka kura maleji shekara ɗaya ko tara ta fan 20, fan 20 naira 40. Na san yanzu yan Fatiman nan in ka zo ka duba account, ka duba asusunta, za ka same ta da naira 40 za ta yi min tara.
Allah ya Allah.
To mu ɗauka ma dole ne wannan. Amma aka ce ba za a ba da ni ba sai babana ya zo. Idan babana bai zo ba, to aka ce sai limamin, ba fa a ce limamin limin gado. Kotu ba ta speculating. Limami aka ce ya zo na Sharaɗa ko Ja'i ko dagacin Ja'i, saboda an zagaya an musu magana an ce kasa. Abin da ake so a tabbatar da ni a kurkuku.
A rasa ne.
An rasa Yawwa.
A rasa ne.
Allah bai yi wannan, mutane ba suka taso suka ce ga mu ne nashi. Sannan dokar da take kula da aikin laifuffuka, ACJL kenan, ta tanaji laifi irin wannan dole ma ka ba da beli. Amma sai na je kurkuku. Bayan na je kurkuku akwai abin da suke cewa holding charge. Abin da suka yi, to a kama mana shi a riƙe shi, mu kuma bari mu tafi neman laifi. To tunda yan sanda suka kasa kamo, suka Yawwa, suka Eh, to saboda haka shine yake so yanzu ya ɗauko ƙaryarsa kawai ya ce an yi laifi.
An yi lalibe. An lalaba, an lalaba.
Mutumin da ka kai shi yau ya ɗauko ƙaryarsa, ya ɗauko ƙaryarsa.
Ko fahimtarsa ne Fahimtar mu Kalli karatun.
Wannan na faɗa, ya ɗauko ƙaryarsa. Mutumin da na kai ƙara na ce ka ɓata min suna. Yau an shiga ta biyu, ka kasa zuwa ka je kotun, ka tafi gidan rediyo, ka tafi ka turo 'yan daba su zo su yi min wannan doka kenan. Shine maganar da nake
Allah ya malam.
Ladina,
Allah ya malam.
ƙara faɗi.
Ladina.
Ka gane? Sannan duk waɗanda suke zuga shi, ran da aka ba mutumin nan abin nan, ai na san sako aka ba shi ya bani. Sai ya ce shi ba zai yi aiki a wannan gurin kamar NGO ba. Shi yasa masu zagi na cewar an yi amfani da ni, Allah ya ba da ansa tuntuni, in su ba su ganta ba, ni na ganta. Ni kuma na riƙe anti-corruption kamar NGO, tun da kowaye ya shigo gurin nan a karmakallahu. In dai ka zalunci raw material, billahi zai Allah sai na sa wannan kafa wannan kujerar na taki, kuma al'umma shaida ne.
Ka samu shaida. Ka samu shaida.
Sosai fa Allah ya malam.
To su yanzu me suke?
Ni ka san abin abu a ɗaya na tsaye akwai abin
Matat in ka san Mari Bond.
Eh, Allah ya malam.
da ya ban tsoro.
Kai da kanka.
A can zamani.
Eh, duk kai diyan da kake Allah ya malam.
Na firgita.
Eh.
Ni dai
Me ka gani Allah ya malam?
dala.
Iye?
Dala dai a kyauro, dala dai a kyauro.
Wanda Muhi ya ɗauki hotonta.
Eh, ya ce ga ta shaida Eh, Allah ya malam.
Ya ce ga ta shaida. Na je gurin Muhi.
Eh, Allah ya malam.
Na ce kai ko Muhi. Wannan dala duk da ba za ka ci ba.
Shi ne. Yasa ba za ka taimaki mu raw
Raw ba ka ba raw material ba. Ya ce shi tsakanin shi da Allah. Da har ya ce a tafi ma.
Eh, kace ya ce a dawo.
Ya ce a dawo ya mata hoto.
Dan ta zama shaida.
Dan ta zama shaida ka a zai kuma masa bata.